B plus Y, by, ma'ana haka ake furtawa. By. Misali, by all means, by and by, one by one, he is ready by now, I can't go by now, by your words, there is no sign of truth. Here, not this W, no sign of truth. Ma'ana dai sai a ce, in aka ce by all means, a Turanci idan aka ce by all means ana nufin ƙwarai kuwa. Ma'ana in aka ce "Will you come tomorrow?" sai ka ce by all means, kana nufin ƙwarai kuwa. Sai kuma by and by. In aka ce by and by a Turanci ana nufin sannu sannu, ma'ana a hankali a hankali, shine by and by, ko kuma a kwana a tashi. Sai kuma aka ce one by one, ma'ana nan ana nufin, aka ce one by one ana nufin one after the other, ma'ana ɗaya bayan ɗaya. Sai kuma nan aka ce he is ready by now, ma'ana ya zama ya shirya a yanzu. Misali, ƙila ana jiran wani sai aka ce yanzu ya shirya, sai a ce he is ready by now. Idan kai ne sai ka ce I am ready by now, ma'ana a shirye nake a yanzu. Nan kuma sai aka ce I can't go by now, ma'ana ba zan iya tafiya ba a yanzu. Nan cannot ne, shine ya ce can't go by now. Sai kuma na ƙarshe aka ce by your words, ma'ana a yanayin kalamunka, there is no sign of truth, babu wani alamun gaskiya. Ma'ana by your words, ta yanayin kalamanka, there is no sign of truth, babu wani alamu na gaskiya. So wannan shine ƙarshen darasin namu na koyon karatu. Ga waɗanda suke so za su bi mu ta manhajar da muke koyarwa ta online, ga nambar wayar da za su neme mu a kai: 08039448974. Idan kuma daga wajen Najeriya kake, sai ka sa +234, sai ka sa 8039448974. I'm saying God bless you and have a wonderful morning. Thank you.